Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
A wannan lokaci gaba ɗaya fursunonin kurkukun suna sharar barci, ba san abin da ke faruwa ba. Ko da suka juyo kurkukun ya hautsi ne, sai suka dinga fitowa daga cikin ɗakunansu yayin da suka ga yadda su jaruma Nabihat ke yaƙar dakarun. Sai suka dinga watsuwa cikin dakarun suna rafkewa ta hanyar amfani da itace da guduman da suke amfani da su wajen farfasa duwatsu domin dai taimakawa su Nabihat. Da wannan dama su Mazabir suka samu nasarar fito da su jama'ar Nabihat. Lokacin da aka zo fitowa, sai suka saka su a tsakiya suka yi musu ƙawanya domin kada wani abu ya taɓa lafiyarsu. Haka dai aka ci gaba da wannan yaƙi, fursunonin suna taimakawa su Nabihat har aka samu isa inda wannan ƙofa take. Suka shige zuwa cikin tekun wannan siririyar hanya ta cikin ƙarƙashin ƙasa. Lokacin da aka fito zuwa inda aka bar sauran dakaru da dawakai, sai Mazbir ya yi umarni aka ɗora jama'ar su Nabihat a kan dawakan dakaru, aka sake nausawa ya zuwa cikin daji cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Kashe gari tun da duku-dukun safiya su jarumi na Juwas suka kammala shiri tsaf. A wannan karon dakaru 4,000 aka ɗauka, sannan aka ƙara samun waɗansu gwarazan 'yan mata mutum shida, wato jaruma Amatullah, jaruma Khadija, jaruma Safna, jaruma Fatima da basadaukiya Tima da Khadija Bintu Yahaya. Daga cikin jama'ar su Nabihat da aka ceto, su ma suka shiga sahun mayaƙa. Jaruma Nabihat ta yi matuƙar mamakin yadda aka yi sunayen 'yan uwan nata ya canja zuwa masu daɗi haka. Amma sai ɗaya daga cikinsu wacce ta kasance kyakkyawa ta gaba kwatance mai suna Amatullah ta bayyana mata cewa sunayen nasu sun sauya ne sakamakon karɓar addinin Musulunci a hannun wani fursuna da ake yi wa laƙabi da Sheikh Abdullahi. Bisa wannan dalili ne ya sanya sunayen nasu suka canja zuwa masu daɗi haka. Tun a daren jiya jaruma Nabihat ta ga gaba ɗaya fursunonin jama'arta, Mazabir da dakarunsa suka karɓi addinin Musulunci, suka bayar da gaskiya da Ubangijin talikai. A wannan lokaci inda a ce mutum zai ga irin shigar da jaruma Nabihat da sauran 'yan matan suka yi, dole ne abin ya burge sa gwanin ban sha'awa. Shigar fararen tufafi na sulken ƙarfe suka yi tun daga ƙasa har sama, sun rufe fuskokinsu da koren rawani, idanunsu kaɗai ake gani. Hatta dawakan da suka hau ingarmu ne farare sol. Hatta yarinya Lazimat ta shiga cikin ayarin tana rataye da kwari da bakanta. Bayan an kammala yin kalaci sai aka ɗauki hanya aka durfafi hanyar zuwa birnin Darul Kashmal. Aka wanzu ana ratsa duhuwar bishiyoyi da kwazazzabai haɗe da sarƙaƙiya bisa dawakai. Aka wanzu ana ratsa duhuwar bishiyoyi da kwazazzabai haɗe da sarƙaƙiya a bisa dawakai. Tafiyar sa'a ɗaya aka yi aka iso ƙofar birnin. Kamar da Sarki Waisu jira yake su iso ya gama shirin yaƙi. Ko da tsayuwar su jaruma Nabihat a wajen sai aka ga ƙofar birnin ta buɗe, sai ga dakaru na bulbulowa, wasu a bisa dawakai, wasu a giwaye, a raƙuma, wasu a ƙafa. Tsananin yawansu ya wuce misali, duk inda mutum ya kalla mayaƙan yaƙi ne ga sunan birjik. Bayan dakarun sun yi sahu-sahu a filin daga, sai aka hango Sarki Ohaisu ya taho a bisa kan wani ingarman doki baƙi. Yana shirye cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Kai ka ce duniyar baki ɗaya zai yaƙa. A gefen hannunsa na hagu kuwa shugaba Yasiran ne shirye cikin gagarumar shigar yaƙi. A gefen hannunsa na dama kuwa Yarima Shaiban ne cikin shigar yaƙi. Lokacin da ya zamana cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 15 ba, sai kowa ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, aka shiga yin kallon kallo tsakanin ɓangarorin biyu. Sada shugaba Yasiran ya yi arba da yarinya Lasimat, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone, yana mai duban dungulmin hannunsa ɗaya da yarinya Lazimat ta sake masa.
Shi kuwa Yarima Sheban sai ya shagaltu da kallon kyakkyawar surar jaruma Nabihat. Tsananin ƙaunarta yana ƙara ruruwa a zuciyarsa, har sai Nabihat ta galla masa harara, sannan ya kawar da idanunsa. Sarki Waisu da shugaban Mazbir da Najwas haɗe da Kilimat kuwa kallo suke wa junansu cikin tsananin ƙiyayyar juna. Sarki Waisu ya ce a cikin zuciyarsa, ya aka yi Sadauki Mazbir ya haɗa kai da abokan gabata, shin dama har yanzu yana raye bai mutu ba? Lallai duk yadda aka yi, shi ne ya jagoranci rundunar mayaka a daren jiya suka ceci rayuwar jama'ar su Nabihat. Sada Sarki Ohaisu ya zo daidai nan a tunaninsa, sai takaici gami da baƙin ciki suka turnuƙe zuciyarsa. Daga can ne sai Sarki Ohaisu ya zara takwabinsa ya kwarara ihu, sannan ya ruga zuwa kan su Najwas yana ɗaga takwabinsa sama. Ko daga naka sai Najwas da Masbir suka sakarwa da kansu linzami suka yunƙura kansa. Shugaba Yasiran ya yunƙura kan yarinya Lazimat. Ana haɗuwa sai aka rugunsume da azababben yaƙi. Sukan zo suna kai wa juna sara da suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta. Sa'ad da dakarun ɓangarorin biyu suka ga cewa shugabanninsu sun kacame da azababben yaƙi, sai kowane ɓangare suka yi kukan kura suka afka wa juna, aka yamutse da masifaffen yaƙi. Ko daga naka sai jaruma Amatullah, Khadija bintu Muhammad, Safna, jaruma Fatima bintu Yahaya da basadaukiya Tima suka ƙwala kabbara da ƙarfi, suka tsara dukkan takubbansu suka kutsa zuwa cikin dakarun kafirai, aka ci gaba da artabu. Wohoho, hakika wannan rana ƙasa ta jiƙu da jinin bil'adam. Tabbas yaƙi abin tashin hankali ne, wanda bai san shi ba ne shine yake fatan zuwansa. Duk inda su jaruma Safna suka saka gaba, sai dai kaga dakarun kafirai na zubewa ƙasa matattu. Wani sadauki mai ƙarfi na Allah ya isa ya kai wa jaruma Amatullah wani wawan sara da takwabinsa. Cikin baƙin zafin nama Amatullah ta sunkuya takwabin sadaukin ta sari iska. Kafin ya sake dawowa da takwabinsa, Amatullah ta kafta masa wani sara a wuya. Take ta tsinke masa jijiyar wuya, ya faɗi ƙasa matacce. Jaruma Fatima kuma ta zamo tamkar shaidaniya a tsakanin mayaƙan Sarki Ohaisu. Khadijat kuwa da ƙarfin damtsanta take ragargazar dakarun babu sassauci. A ɓangaren yarinya Lazimat da shugaba Yasiran kuwa, su wanzu suna kai wa juna miyagun harare cikin juriya da zafin nama, tamkar za su cinye junansu saboda tsananin ƙiyayyar juna. A ɓangaren manyan gwarazan sadaukai kuwa, Sarki Waisu, mafarauci na Juwas da shugaban 'yan fashin Masbir kuwa, tun labari ya sha bamban, domin kuwa sai da suka lalata gaba ɗaya makaman yaƙinsu, suka yi jifa da su, suka da ƙasa daga kan dawakansu bisa turba, suka shiga kaiwa juna naushi da bugu, juriya da nacin tsiya. Nan fa ya zama cewa idan Najwas da Masbir suka naushi Sarki Ohaisu, sai su ji tamkar buhun hatsi suka nausa, domin ko gezau baya yi, sai ƙura ce kawai ke tashi. Idan kuwa Sarki Ohaisu ne ya naushi ɗaya daga cikinsu, sai kaga ya yi sama tamkar an janye sa da ƙugiya, sannan ya faɗo ƙasa tim. Nan fa ya zama cewa Sarki Ohaisu ya tara masu jini, kuma ya zama cewa ba su iya mayar da martani sai dai ƙoƙarin kare kansu. Sa'ad da su Najwas suka fahimci halin da suke ciki, sai kawai suka shiga neman taimakon Ubangijin Musulunci a cikin zuciyoyinsu. Ai kuwa faruwar hakan ke da wuya, sai suka fara samun nasara akan Sarki Ohaisu. Ya zama na cewa suna haɗa ƙarfinsu waje guda su gabza masa naushi. Kafin cikar rabin sa'a sun yi masa jina-jina, ya zama na cewa ya faɗi ƙasa da ƙyar yake numfashi yana kakarin mutuwa. Kawai sai Mazbir ya zara wata sharɓaɓɓiyar takwabi a jikin wani badakare ya datsa wuyan Sarki Ohaisu. Kaico, inda a ce mutum yana nan a wannan waje lokacin da Sarki Ohaisu ya yi irin wannan mutuwar ta wulaƙanci, dole ne ya yi farin ciki ya yi wa Allah godiya bisa ganin mutuwar azzalumi. A daidai wannan lokaci ne yarinya Lazimat ta samu nasarar hallaka shugaba Yasiran ta hanyar soka masa kibiya a kan ƙahon zuciyarsa, ya yi mutuwar banza. Sa'ad da dakarun Sarki Ohaisu suka yi arba da gawarsa, sai suka zubar da makamansu suka miƙa wuya. A wannan rana aka shiga zuwa birnin Darul Kashmar, aka musuluntar da gaba ɗayan jama'ar birnin, aka fito da dukkan fursunonin da ke kurkukun birnin, aka karya gumaka da ababen bauta. Tsawon kwana 3 aka shafe, kowa ya yi jinyar raunin da ke jikinsa. Sannan aka ɗora Yarima Sheban a bisa karagar mulki bayan an ɗaura aurensa da jaruma Nabihat da jaruma Zulfirat.
Na Jos kuwa ya zamo angon 'yan mata uku, wato Khadija, Luwaisat da Shamirat. Kuma ya zamo waziri ga Yarima Sheban. Mafarauci na Juwas kuwa ya zamo shugaban majalisar dokokin birnin. Sheikh Abdullahi ya zamo jagoran harkar addinin Musulunci na birnin. Yarinya Lazimat kuwa ta zamo wacce za ta gaji sarkin yaƙin birnin, wato shugaba Yasiran. Tun daga wannan rana aka kawo ƙarshen fataucin bayi a nahiyar baki ɗaya. Addinin Musulunci ya mamaye ko'ina. Sarakunan da ke nahiyar da kansu suke zuwa su miƙa wuya su karɓi addinin Musulunci saboda mulkin adalci da Yarima Sheban ke yi saboda hasken Musulunci. Alhamdulillah, Thomas Sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Fataucin Bayi, wanda Mansur Usman Sufi ya rubuta. Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshensa. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku game da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa, Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshensa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da daɗewa ba, wato littafin Garari. Kamar yadda kuka sani a baya, mun yi tallansa amma ba mu samu damar kawo muku shi ba, saboda muna kawo littafin Matar Sarki. To ba zai yiwu mu haɗa littafi na soyayya a ringa karanta su a tare ba. Shi yasa ba mu samu damar kawo muku littafin Garari ba, muka kawo muku littafin Fataucin Bayi. Yanzu kuma insha Allah tunda mun kawo ƙarshensa, za mu ɗora da littafin Garari wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba sai kun walar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.